Gaskiya wallahi yunwa nake ji. Bari in kira reception su kawo min abinci. Hello?
Hello?
Restaurant na kira ko?
Eh.
Da Allah ɗan wake nake so.
A hotel? Hajiya, ina kika taɓa ganin an yi ɗan wake a hotel?
Kuka ce ba komai kuna da shi.
Eh, amma gaskiya ba mu da ɗan wake.
To shikenan, babu matsala, ku kawo min dambu.
Eh?
Eh.
Hajiya, ba mu da dambu a hotel.
Dambun ma baka da shi?
Wallahi.
To a kawo min gurasa da Allah ya ji albasa da ƙuli.
Eh?
Gurasa ya ji albasa da ƙuli, a sa mai sosai.
Hajiya, a nan ba ma sai da irin wannan abincin.
To babu matsala, a kawo min funkaso da miyan
Dage-dage. Hajiya, shi ma ba ma siyarwa a hotel ɗin nan.
To kar ka damu, in baku da shi ka kawo min ɗan malele.
Ɗan tamalele, me da kuma ɗan tamalele?
Ɗan malele da ake yin shi da garin tuwo ba?
Kai, ni ban san shi ba wallahi, ba ma yin shi a nan.
Ka kawo min fura da nono da Allah ya ji siga a dama ta gyaɗa a ciki.
Hajiya, mu fa nan abinci muke siyarwa.
Sai me kuke da shi?
Eh, shinkafa da doya da miya da farfesu da kautal da kaule da ciki.
A ku ce ba abinci kuke yi ba. Kayan kwaɗayi kuke, ni ba sai in kwana ina cin wannan abun ban ƙoshi ba.
Yanzu a cikin wannan lissafin wane ke so?
Ba na buƙatar komai in baku da dambu. Da Allah ai sauri a girka dambu. Hello, hello, hello. Au kashe wayar wai? Na rantse da Allah ya na yi sanadiyyar barin yaron nan aiki a hotel ɗin nan. Wannan hotel ne babu dambu, babu gurasa, babu ɗan malele. Na rantse na yi da na sanin biyan kuɗi a hotel ɗin nan nan kwana.
Muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar.